Ga ka sassafe ka shigo hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai yau ran Talata 26 ga watan 8 na wannan shekara ta 2025. Daga ina ka zo ne?
Na zo daga unguwar Rijiyar Lemo.
To, me ya kawo ka hedikwatar 'yan sanda Bompai?
E, na ji ana ba wa ana 'yan daba suna tuba, za a ba su jari da sauransu. To shine ni ma sai na kawo kaina, na zo na ce ni ma na tuba, tubabbu ne, a sani cikin masu abin nan tuba don a taimaka musu da jari.
Da 'yan sanda kana shigowa suka kalle ka kace suka ce kai wai dan daba ne ka tuba, me suka ce maka?
Cewa suka yi ba ni ba ɗan daba ba ne ba.
Ba kai kama da 'yan daba.
Kama kuma da 'yan daba ba.
To yanzu da farko kai dan daban ne ko ba dan daban ba ne?
Magana ta Allah, ni ba ɗan daba ba ne kuma bai taɓa yin daba ba.
To me ya kawo ka kuma ana neman wanda za su tuba harkar daba su ajiye maka bai, kai me ya kawo ka?
Wallahi ina neman a tallafa min ne. Ni ina da sana'a amma ta tsaya kuma ba ni da yadda zan yi, ga yara a makaranta an koro min su gida, ba ni da yadda zan yi. Tension abubuwa sun dame ni har na fara tunanin wasu abubuwa daban waɗanda za su canza min halayyata.
Kamar me da ka fara tunani?
Ina tunanin in fara ƙirƙirar wasu abubuwa na aikata laifi.
Kamar me da me?
Kawai zan zauna in yi captioning, in rubuta, in fidda shi, saboda kawai ina da sanin irin waɗannan crime ɗin da nake tunanin na yi karance-karance a jikinsu na irin novels na littattafai na da da ne karatu a kansu.
Kamar me da me kake, za a ce kamar kana ta'amali da miyagun ƙwayoyi, me da me kake sha?
A'a, ni ba na shan wasu ƙwayoyi, ba na shan wani abu.
Na?
Ba na shan wasu ƙwayoyi.
Me sana'anka?
Sana'ata kafinta ne.
To kai ba za ka yi tawakkali da yanayin da Allah ya barka a ciki ba ka yi fara tunanin aikata laifi ko kuma zuwa ka gabatar da kanka a matsayin ɗan daba?
Eh to, zuciyar ce idan na kwanta ko zan kwanta, irin tunaninnikan da suke cika min zuciyata da irin abubuwan da zan zauna in zama ni kaɗai ina ta tunani wanda suke damuna na rashin babu.
To kai kana da lafiya?
Ina da lafiya.
Kana da ƙarfi?
Ina da ƙarfi.
Ka taɓa zuwa asibiti?
Eh, na je.
Kai ba za ka gode Ubangiji ba ma ga kai da ƙarfi da lafiyar ka ma a yanayin da kake ciki?
Alhamdulillah. To wannan abu kuma shi fasinan ne daban, domin ni zillin zuciyar abin da take aikata min ni shine kawai ba zan iya abin nan ɗinta ba. In na tsige na cire kuma banda tasbihi da nake yawan yi, akwai kawai shi ɗan dai yana yawan yi min zungurin zuciyata.
To amma kai baka tunanin cewa yau idan ka ce wai za ka je ka aikata laifi baka san cewa ƙarshen alawa ƙasa ba?
Wannan haka yake, na san da haka.
To kai yanzu me zaka kiyaye, musamman tun daga zuwan ka nan ma ka ma zo ka yi ƙarya ka ce kai ɗan daba ne, aka ba gane ka daga kallon fuskar ka aka ce baka kama da wani ɗan daba ba. Kai ba za ka canja tunani ka wallafa Ubangiji komai ba sannan ka yi addu'ar kuma Allah ya cire ka da duk yanayin da kake ciki ba?
Eh to, tabbas duk da na zo akan maganar ɗan daba, to amma na zo da wannan point ɗin ne, ni nawa na taho da dogaran in fito in faɗi ni fa ga a yadda nake, kuma ina son a saka ni cikin rukunin irin waɗanda ake bawa tallafin nan, ni ma a tallafa mu. Kawai ba ni da wani tunanin da zan yi yanzu in nema wa kaina in ban da in biyo ta wannan hanya nake ganin za ta fi
To amma ya magana aikata laifin, akwai har yanzu wannan tunanin ko ka kawar da shi?
Ai akwai ɗan sanda da na samu wanda ya yi min wasu huɗubobi, Allah ya saka mar da alkhairi. Ya yi min wasu abubuwa waɗanda sun taɓa zuciyata, kuma da yana faɗar su sai ka ce ma ya shiga zuciyata, ya san ma me yake damuna, kuma ya sauko da ni na ji na samu gamsuwa sosai a tattare da shi. To amma ina roƙo a taimake ni, ni dai a tallafa mun, a min wannan tallafin. Amma tabbas ɗan sandan nan ya yi min wa'azin da na ji daɗinsa. Hakika wannan bawan Allah, Allah ya saka mar da alkhairi.
To Allah ya kama fita.
Amin dan saye da suduku. Amin.